Allah, mun gode. Muna roƙon ka, ya Ubangiji, wannan rahama da girma da ka ba mu da fada.
Sun bashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasiya to na tashi na ga kira raka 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 raka. Ke Murja, baki san yau ne aka yi shari'an Abba Gida Gida ba? To ba Abba Gida Gida aka ba ba, an ƙara kwacewa a hannun Abba Gida Gida. Calm down mana, ba dan Allah.
Biyo bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke jiya, al'ummar jihar Kano wasu suna kukan baƙin ciki, wasu kuma suna farin ciki da hukuncin da kotun ta yanke. Mutane dai kowa yana tofa albarkacin bakin shi kamar yadda kuke gani a jihar Kano gaba ɗaya.
Ba ku da tawakkali. Shin a cikin waɗanda suka tashi hankalinsu a cewar ba Abba Gida Gida aka ba ba, ba wanda yake da iyaye yana kan jin daɗin iyayensu, iyayen suka faɗi suka mutu? Ba wanda yake da mata da ta faɗi ta mutu? Ba wanda yake da ƴaƴa da suka faɗi suka mutu? Menene kuma abin tada hankali? Menene abin karaya? Haba da Allah, ai zarumi a fagen daga da ya gudu gwara a kada shi. Ai hajiya, a wannan lokacin, billahi lazi, da ka gudu gwara a ce faɗuwa kai a filin daga. Ai har abada mutum mai rauni, mai karyayyen zuciya baya zama gwani, baya riƙe jarumta. Billahi lazi, ko ta gidansa ce. Kuna ƴaƴa maza, wallahi kun ban mamaki. Kuma a kiran da na samu akan Abba Gida Gida, ko wai ya an ƙwace gwamnatin a wani kotu kaza, har da taron miliyan 1 kaza kaza. Abinda zai baka mamaki, duk maza ne. Haba da Allah, ai ni wallahi tallahi, bari ku jin gaya muku, ni fa da nake cewa Murjanatu Ibrahim jan wuya sai wanki, wallahi Allah sai yanzu na ƙara yadda karaya in karaya in karaya. Abinda na san cewa ba saban Allah ne ba, akan shi zan karaya. Abinda na san cewa ba wani na zalunta ba, ba wani na cutar ba, a kansa zan karaya. Wallahi tallahi kun ban mamaki da karayar da kuka yi yanzu. Ai aka gudu, billahi lazi, gwara aka da kai a filin daga, a ce wani ba guduwa yayi ba, kashe shi akai a filin daga, an kai shi kasa. Wallahi ko banza sai ka ciri tutar ka ta jarumta. Amma gaba ɗaya jama'a, kira da kada ka tawakkali. Babu babbar nasara da kowane ɗan adam ya yi ta a cikin mu, mu da muke a nan kaza kaza, da ka zo a musulmi, ka san cewa akwai kadara mai kyau, akwai mara kyau, sannan kuma cewa ka san akwai samu, akwai kuma rashi. A koyaushe Allah zai iya jarabtar bawan sani. Kun sa ina shagiya, wallahi tallahi zancen nan da nake muku, ni ina cikin farin ciki na. Kuma abin da nake so dukkan wani magoyan bayan Abba Gida Gida da al'ummar Kano su sani, su kwantar da hankalinsu akan wannan abin. Wannan fa shine na biyu. Babu yanda Allah subhanahu wata'ala baya hukuncinsa. Za a iya zuwa na uku, duk suna murna suna kaza. In Allah ya so sai ku ji an ce Abba Gida Gidan an bashi kujerarsa. Wanda zai mutu ya mutu, wanda zai yi tawakkali ya tashi ya tawakkali ya gode wa Allah. Babu abin da Allah baya iya yi. Misalin da zan yi muku yanzu, akwai waɗanda kuka sani da yawa, an zo za a yi aure, ana yau gobe ɗaurin auren fa a fasa aure, ko kuma ranar auren a fasa auren a bawa wani. To kaɗan daga cikin ikon Allah sai wannan abun, wannan ƙaramin al'amari ne a gurin Ubangiji. Kai, in karkare muku gabaki ɗaya, ranka ma yanzu yanzu zaka, yanzu ni Murja da nake bidiyon nan, a yanzu minti 1 ko sakan 30 zan iya shaƙewa ina cikin bidiyon na faɗi na mutu. Shikenan fa. Babu wani abu sabo a gurin Ubangiji, kuma babu wani abun da Allah baya iya yin sa. Kuma sannan dukkan musulmi mumini ya san tawakali a cikin zuciyarsa. Har idan muka kasance ba mu da tawakali a cikin zuciyarmu, ko ba ma ɗaukar kaddara mai kyau da mara kyau, to tabbas musuluncin yana da rauni a cikin zuciya. Don haka Allah Ubangiji ya shige mana gaba, shi muka sa, kuma Allah shine gatan mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a waccan shari'ar da aka yi tabbas na ji zuciyata babu daɗi, amma a wannan da na sa wa zuciyata komai ya faru daga Allah ne, babu abin da na ji. Ko da aka ga ne, to sai me, a je kotun gaba. Muna nan addu'a muke ta gaya Ubangiji, ta yiwu a gaba ya karɓi tuban mu, kuma Allah Ubangiji ya dubi zuciyoyin mu ba da zalunci ba ko wani abu. Allah Ubangiji ya karɓi addu'an mu. Dan Allah dan Annabi a ci gaba da gashi suya sai ranar sallah. Addu'an nan dai da aka saba ita ce za a yi ta ci gaba da yin ta. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah kuma ya sa mana sanyi da salama a cikin zuciyarmu. Allah ka yayyafa wannan masifa da ta tinkare mu ruwan sanyi. Allah ya samu dace. Idan kasuwanci zaka je ka zauna a gida kake ta wani da Allah tashi ka shirya ka tafi kasuwancinka. Da masu zuwa uzurrukan su sun zauna a cikin gida su ba za su iya tafi, dala ku tashi ku je ku tafi uzurrukan ku. Allah shine mai komai, Allah shine mai yi, Allah yana iya zartar da hukunci inda ba a yi tunanin zai yi hukuncinsa ba. Allah shine mai komai. Alhaji, ka duba unguwarku ka gani guragu nawa kake gani, amma kai kake da kafa.
Ka duba yankin kuka gani, makafi nawa kuke gani, amma kai kana gani da idonka. Ka duba rayuwar ka gani, wane ne ka san shi babban attajirin mutum yake da kuɗi, cikakkun kuɗi, yau ka duba baya da ko sisi a jikinsa. Wa kake gani wannan mugun talaka, talakan asalin talaka, yau ka duba ka gani a ƙofar gidansa ake layi ake neman na abinci. Duk wannan ba ikon Allah ba ne ba? Sai a wannan ne za ku cire rai da ikon Allah, har wasu za su zauna su ta bige-bigen waya suna sa wa kansu tashin hankali da wani abubuwan rayuwa. Ubangiji Allah ya shige mana gaba, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bye. Shiga mutane.
Ka gani a TikTok ina sorry short.
Ko a samu followers. Ni ma wallahi abin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan musiba ta faru an ce mu karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi tallahi na rantse da girman Allah, in dai Kano ta rasa Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, billahi lazi la ilaha illa huwa, Kano ta tafka asarar da ba ni ba na jin an taɓa yin ta. Na rantse da girman Allah, a ɓangaren shugabanci in dai aka rasa Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, wallahi an tafka asara. Amma ina kira ga 'yan uwanmu 'yan Kwankwasiya, mu kwantar da hankali, mu ci gaba da addu'a da istighfari, akwai nasara. Saboda ita kotun ƙarshe tana iya korar duk wannan ƙarar da aka yi, da ta farkon da ta biyun duk za ta kora ita, kuma ta tabbatar da nasarar wannan. Mu ci gaba da istighfari kuma mu ci gaba da addu'a, khairan insha Allah.
Shi dai wannan yanke hukunci na jihar Kano shi ne ya ɗau hankalin Najeriya gaba ɗaya. Duba da yadda jihar ta Kano ta kasance ita ce jiha mafi yawancin mutane a Najeriya baki ɗaya. Hakan ya sa hankalin jama'a kowa ya karkata kan jihar Kano baki ɗaya. Kamar dai yadda kuke gani, nan ofishin shugaban jam'iyyar APC ne na ƙasa baki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yayin da suke murna da wannan hukunci da kotu ta yanke.
Da ka ba mu, ya rabbi samawati wal ard, Allah ka riƙe mana ita, ya Ubangiji ka riƙe mana. Da Nasiru Yusuf ya da wannan takarar da ya samu, Allah ya sa ya zama alheri ga al'umma Najeriya da Kano da jama'a gaba ɗaya.
Mu a cikin Kano, kujerar da muka je muka ba da rai muka zaɓa, a zo a kawo wanda muka tsane shi, a ce wai babu abin da za mu ji a cikin zuciyarmu sai dai mu zauna mu zuba ido, wai mu jira appeal court. Saboda appeal court ɗin ta uban ku ce, shi yasa za ku jira idan an je appeal court za a ɗauka a dawo da Abba ita. Kuna gida kuna bacci. Menene amfanin jarumtar? Fushin da zaka nuna na banza, kuna zaune sai dai ku kalla. Uban wa rayuwa za ta burge? Idan wannan abin ya tabbata, ku a ganin ku ina da wani sauran jin daɗi ne? Don haka ina roƙon mutuwa ta wallahi da ganin wannan abin.
Suka yi fushi, suka bar jam'iyyar PDP, suka tafi suna lalube, suna neman jam'iyya, sai suka yi karo da wata jam'iyya mai kayan gwari. Suka ɗau wannan jam'iyya, aka tsaye da su zaɓe domin shugabansu yana kwaɗayi, shugabansu yana mafarki, shugabansu yana ɗoki, shugabansu ya firgita, shugabansu ya ɗumantu, yana so ya zama shugaban ƙasa. Wannan jam'iyya ta ce ga takara, ka zo kai shugaban ƙasa. Suna neman gwamnan jihar Kano, aka ce gashi jam'iyya ta ba ku dama ku nemi gwamnan jihar Kano a wannan jam'iyya. Amma kuskuren da suka yi, lokacin da suka shiga wannan jam'iyya, hukumar zaɓe ta riga ta rufe littafinta na karɓar 'yan takara daga jam'iyyu. Amma saboda sun riga sun makance, saboda ba su da ilimi, saboda su bundin-bundin ne, ba su lura da wannan ba, suka je suka shiga takara Ba tare da sun yi lissafi ba. Ashe ba su san cewa mu mun yi shiru, mu mun yi likimo. Wannan kundi muka ɗauka, muka je Dr. Nasiru Gawuna, riƙe wannan kundi, ka ajiye shi ka ɓoye, kada ka yadda su sani. Saboda haka da muka kai ƙara, muka ce mu ba mu ma yadda su jam'iyya ta tsaye da su takara ba, domin lokacin da aka rufe karɓar 'yan takara daga jam'iyyu, sannan ba su shiga wannan jam'iyya ba.
Mutanen duniya baki ɗaya suna ta cece-kuce a kan wannan hukuncin na Kano. Wasu suna ganin wannan hukuncin da aka yanke zalunci ne, ba adalci aka yi wa gwamnan jihar Kano ba. Wasu kuma suna ganin wannan hukuncin da kotu ta yanke adalci ne. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne wanda ya ci zaɓe a jihar Kano. Menene ra'ayinku? Allah ya sa mu dace. Allah ya mana zaɓi na gari.